Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana farin ciki. Kuma ya gaya wa musulmi cewa idan abun farin ciki ya zo su yi farin ciki. Yana zaune a gida, Abubakar radiyallahu anhu ya shigo ranar sallah, yara suna kaɗe-kaɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon su ana fira, sai suka ci gaba da kaɗe-kaɗen su da Abubakar ya zo. Can sai Umar ya yi sallama, yana leƙowa sai yaran nan suka watse da gudu. Ya ce, kai ku dawo ku yi wasan ku, yau ranar farin ciki ne. Umar ya yi tsawa ya ce, bi mazamiri shaitani fi baiti rasulillah. Yau sautin shaitan ne a gidan manzan Allah, kai me zan gani nan? Ya ce, kai Umar, ka bar su su yi wasan su, yau ranar sallah ce. Ya ce kowace mutane suna da al'adarsu da ke sa su su yi farin ciki, yau ranar farin ciki ne, karkara zar mana da yara. Wannan ya nuna a ranar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farin ciki, kuma yana so ka nuna farin ciki. Waɗannan duka misalai ne da suke nuna musulmi idan abin farin ciki ya zo ana so ya nuna ya yi farin ciki. Kuma idan Allah ya maka kyauta, to idan ka tashi kai farin ciki. Allah maka kyautar lafiya, ka tashi ka ji ka ka miƙe, za ka iya fita. Ai wani da ya tashi a ranar sai ya tashi da stroke, ba zai iya motsa jikinsa ba, kuma da jiya ba da shi ya kwanta ba. Wannan abun godiya ga Allah ne da farin ciki. Ka tashi ka je sana'a ka wuni, sai Allah ya sa ka samu. Wani ya fita bai samu komi ba. Wani haƙƙin ka da ya makale yanzu ya fito, sai ka gode wa Allah kai farin ciki. Allah ne ya turo. Ballantana kuma abubuwan da muke shiga yau da kullum na bukukuwa da hidindimu, waɗannan dukansu ana so a musulunci ka nuna kayi farin ciki. To ballantana kuma abin da ya fi komi shine idan al'amarin addini ne ya same ka. Ka samu dama ka yi aikin hajji, kai farin ciki. Ka samu dama an biya maka zaka je, kai farin ciki. Ka samu dama ka haddace Alƙur'ani, kai farin ciki. Ka samu dama ɗanka ya haddace, kai farin ciki. Ka samu dama wato Allah ya baka wani matsayi a addini, an naɗa ka liman a wani wuri, an naɗa ka shugaba a wata ƙungiya ta addini, an gayyace ka a wata harka ta addini. Duk wani abin da ya shafi harkar addini aka baka, to Allah yana so ka nuna farin ciki. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce da falalar Allah ta addini da rahamarsa ta Alƙur'ani, wannan shine babban abin da ya kamata mutane su yi farin ciki, shi ya fi musu sama da farin ciki akan abin da mutum ya tara na dukiya. Don haka farin ciki na addini shi ne yake kan gaba da farin ciki akan rayuwar duniya. An fahimta? Don haka muna farin ciki kuma muna taya murna da farin ciki ga bikin nan. Ɗaya daga cikin manufofi da ta sa muka kawo ziyara a nan, wannan farin ciki baƙin ciki baya tauye shi. Sannan aka zo maganar baƙin ciki, farin ciki kuma baya tauye shi. Allah Ubangiji ya sanya albarka akan wannan aure da muka halarta. Allah Ubangiji ya albarkaci su ma'aurata. Allah Ubangiji ya sa rayuwarsu ta zama nagartacciya akan koyarwa ta addini da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.